Amarya, amaryar TikTok, amaryar TikTok.
To me ba san ke wa matata ba? Ai gani na yarinyar idan kika lura da kyau zaki ga tana da irin zubin sokayen nan. To kada a yi mata wayo. Shi yasa nace kawai bari in zo na dan tsaya miki in kula miki da wasu abu kafin ki dawo.
Hanan ce so kuwa. To yaran yanzu kai kanka ka ajiye ka nan ai za ta iya saida ka.
Wani ita. Wallahi shi yasa nace to bari in zo dai in gani, da so ne ma in ce mata ta wuce ta tafi gida. Na ɗaura miki sai da siya da siyarwa. Ai na so in kira ki a waya ma shiru shiru.
Ai ko da ka kira ni abun zatin da ina hanya.
Au kina hanya?
Ba ga sha mun shigo ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To ai.
Har za ka kore ta shine na shigo na tadda ku kuna hira kuna ta wasa da dariya kai da ita.
A'a to wasa da dariya banda abinki, idan ka ba da amanar dukiya irin wannan a hannun yaro ai jawo shi jiki kake ka nuna mishi soyayya da kulawa. Hakan sai ya ɗauke hankalinsa wajen cutar da kai. Ai dai hikiman kasuwa nake koya miki, kin san yanzu kika shigo wannan fagen, saboda haka sai na koya miki wasu abubuwa da yawa.
Shagona ne fa, ai ni zan ja ta a jiki ba kai ba.
A to me ni ma na yi wasan da ita masoyiya?
A'a masoyi, wannan ba aikin ka ba ne, aiki na ne. Yanzu dai na gode amma abin arziki. Ka zo ka tashi ka koma ofis ɗinka, ni ma gida zan tafi.
Gida kuma? To amma ban ji daɗin haka ba.
Baka ji daɗi ba? To haka kuma za a yi ɗin.
Gida yi.
Gida zan tafi.
To abin da za a yi, bari kawai in fita in je in ajiye ki a gida. In na ajiye ki a gida ba sai in wannan ba. Eh sai in
Mu je.
Ah.
Amaryar TikTok baruwanta daƙin mijinta. Amaryar TikTok baruwanta daƙin aure. Amaryar TikTok sai kishi sai damuwa. Kishi kumallon ku ne mata sai batun damuwa. Ko da gaskiya sai ku nuna wauta sai ku sa damuwa. Batun duniyar ta ku ce komai a ƙarƙashin ku yake. Ki iya tarairaya ga mije ki yafi ki je ki sake. Ki daina duban bayan ki gaban ki za ki ki je ki riƙe. Namiji kamar kwai yake, kamar sitiyarin mota yake. Sakin iya zaki saki, sannan wata za ta bar miki. Ki ringa gyara kanki, ki ringa kula da gida naki. Mace babu kwalliya babu kamshi nutsuwa babu kin saki. Mace saki gyara, mace saki duba. Ba tsohuwa amma ce sai wata tana ta kanta. Ko da amarya ko uwar gida sai kin yi tsafta. Zaman aure za yi daɗi. Zaman aure za ki ki zauna. Zaman aure. Amarya, amaryar TikTok, amaryar TikTok, amaryar TikTok.
Ke a shida ma baki da hankali. Rannan da na ganki da mijin Humaira, wace mace ce za ta shigo ta ganki da mijinta a haka kuma bata ji komai a ranta ba? Hauka kike yi?
Ni fa anti shi yake zuwa mi hira. Ni babu ruwana cikin wannan abu.
Ah, to in ya zo ke baki da hankalin da zaki tashi, to wallahi tallahi bari in gaya miki daga yau idan ya shigo ki fita. Idan kin zo kin same shi kar ki tsaya a gurin. Na faɗa miki saboda ba abokin firanki ba ne, ba abin da Humaira ba ta yi mana ba a rayuwa. Ki kiyaye, kin ji ko? Ki kiyaye abin da zai ɓata mata rai. Ba na son shirme.
Daga ya zo ya ce mi hira sai in ce mishi tashi ka tafi. Ya ce mi magana kawai sai ya zauna muka yi magana sai kika zo.
Ko ke ce aka miki haka ba za ki ji daɗi ba. Kin san za a iya samun matsala irin wannan, ki kiyaye fa nan. Ina gaya miki wallahi ki kiyaye. To, Ina gudun matsala wallahi. Ta ki wa Humaira haka ba, yanda ta ɗauke ki. Ba na son shirme.
Amarya, amaryar TikTok, amaryar TikTok, amaryar TikTok.
Wa alaikum salam. Na'am, Humaira.
Na barki kina ta zama ko?
A'a wallahi, yake wani damu.
Ya haƙuri ya.
Ya kike?
Lafiya alhamdulillah, ya ƴan gida to.
Alhamdulillah, ya kasuwa.
Ah, kasuwa daɗi, muna nan muna ta ga miki ciniki. Kin san shago na yana fuskar inda mutane suke sosai. Baki ga yadda ake ciniki ba wallahi, sai dai godiya.
Humaira, zuwa ne in miki godiya. Ɗawainiyar da kike ta yi da ƴan nan Hanan, sai caccanza kaya yarinyar nan take ta sa wannan, ta sa wannan atamfar, ta sa wannan kala kala, na ce kai kar fa dai a ƙarar da jarin nan.
Kin ga ta sa ni ma ai tallace masa nan budurwa ce ita ma tana buƙatar ta dinga ɗan sassauyawa. To menene, ai lafiya lau, ki ce da mama ta kwantar da hankalinta.
Alhamdulillah.
Ai sai godiya. Allah ya saka da
Okay. Ke dai ba kya rabo da godiyan nan, ni fa zan miki godiya amma kin ci gaba da yi min godiya. Thank you so much. To bari in tafi, kin ji akwai inda nake son in bi.
Yanzu kawai nan godiya ce ta kaji.
Kin san wallahi abin da ya kawo ni kenan. Na ce bari in zo in yi godiya, na gode sosai.
Ma yanzu
Allah ya bar zumunci. Yawwa, sai mun yi magana. Yawwa.
Amarya, amaryar TikTok, amaryar TikTok, amaryar TikTok.
Gaskiya Hanan matan nan tana da kirki sosai da sosai wallahi.
Wallahi ko tana da kirki a Zakiya.
Amma wai me yasa ke baki da kara ne? Me yasa ba za ki ɗauki idon ki dan Allah akan mijinta ba?
Ke ko banda abinki Zakiya, shi ido ana hana shi, ana raba shi da shamaki ne.
To wai ke tsaya ma tukunna in tambaye ki. Da kike ta maganan kina son mijinta, kina son mijinta, shi kuma Bilal ɗin ki kai shi ina? Kin manta irin alƙawarin da kika wa Bilal? Cewa fa kuka ke da Bilal ɗin nan idan ba ke ba shi ba za ku taɓa iya rayuwa tsakaninku ba. In ba ɗaya ba za ku iya rayuwa ba, to ya zaki da shi kenan?
Ke Zakiya, ta mutum zai yi rayuwa da mutumin da ba shi da makoma?
Hanan? Bilal ɗin ne bai da makoma? Yau ke da bakin ke cewa Bilal bai da makoma? Sabida kin samu wani zaki manta da alƙawarin da kuka ke da shi? Amma gaskiya ki gyara halinki, wannan ba halin zuwa gidan miji ba ne.
Tabbas alƙawari kaya ne, amma in faɗa miki, shi so bai san wannan ba. Bai da sana'a, bai da aikin yi, zaman kashe wando ba yake. Allah Zakiya ki ban zancen nan. Ni dai
Ci gaba da gyara maka.
ina son mijin hajiyata. Ba ni mu gyara wani.
Mu dai 'yan abi yarima a sha kiɗa ne, ba abin da ya dame mu. Allah ya ba da sa'a.
To ai abin da baki gane ba tuntuni kenan. Ina son mijin hajiyata.
Ikon Allah. Rayuwa ba amana. Mata suna koyon darasussuka.
Wayyo. To ki bari sai abin ya zo kanki, in ya zo kanki sai ki amana, amma ni dai yanzu ina son mijin Anty Humaira.
Allah. Ba matsala.
Bari na gama sa wannan a ciki, maybe ma ki ga yanzu ya shigo fa.
Allah.
Bari na sauri in raka ki sai ki tafi. Masu amana, 'yar gidan amana. Amma sai na aure shi fa. Ko zan je lahira in dawo sai na aure bawan. Na fara ganin kamar kina min baƙin ciki ne.
A'a ba baƙin ciki ba, kawai dai abin da ya kamata a dinga yin shi dai, a dinga duba halal, a dinga barin halal ko don kunya. Bai dace ba irin waɗannan abubuwa.
To gaskiya ni dai ina son mijin Hajiya. Ina son mijin Anty Humaira.
Amarya, amaryar TikTok, amaryar TikTok, amaryar TikTok.
Ka san me ya faru ya?
Sai kin faɗa.
Wai ƙawata Zakiyan nan wai take cewa wai na yi butulci, na ci amana tun da zan aure ka. Kai mijin kai ni dai abubuwan ma dai ya fi ya ishe.
Kin ga Hanan, idan kika ce za ki biyo maganar mutane, to kamar kare ne mai haushi ka ce za ka kula shi.
Zai hana ka tafiya inda zaka je, zai bata maka lokaci, kuma shi ba zai daina haushin ba, tunda haushin yana ɗaya daga cikin ɗabi'arsa shi. Saboda haka duk sanda Allah yake son ya haɗa abin alkhairi, mu wani lokacin mukan duba ta ina abin ya zo ko ta yaya ya faru, ba ma gane hikimar Ubangiji a abin. Dan Allah ya sa ta dalilin Humaira zan san ki, hakan ba yana nuni da na ci mutuncinta ba ne ko kin ci mutuncinta. In kaddarar Allah ya yi muna da rayuwa ni da ke, kuma ta dalilin ta zan san ki, to waye sai canza kaddarar da Allah ya riga ya kaddarta?
Haka ne.
Kin ga ɗaya kenan. Abu na biyu, kullum in kika yi abu ki riga addu'a. Addu'a shine makamin mumini. Shi addu'a yana sa ka gane abu in daidai ne, amma ba daidai ba Allah sai ya canza shi da abu daidai. Kin fahimta ai? Cikon na uku shine, na ce kin ce mun mama dama na ce miki na san mu gaisa da ita ko? To kin sanar da ita akan zan zo ɗin yau?
Eh, na faɗa mata tun sanda muka yi magana da ta zo ne kawai shi yasa.
Ok, tana nan? To bari in fara shiga in gaishe ta sai in zo mu ɗaura ko? Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Mama?
Ah, lafiya ƙalau.
Ina yini? Ya gida?
Ina.
Ya aka same ku?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ya manyan naka, ya mutan gidan.
Wallahi lafiya ƙalau, wallahi lafiya ƙalau mama.
Masha Allah. To zauna mana ga guri nan zauna.
Masha. To shi kenan masha Allah.
Zauna zauna. Ga sarki sannu.
Ya mutu yau ba mutanen gida.
Lafiya ƙalau.
Masha Allah.
Sannu.
Yanzu ai muke magana da Hanan sai na ce to bari in shigo mu gaisa.
Eh, ta gaya mun amma tun daga ka kuma za ka shigo ka ga ai waƙa a baki mai ita ai ta fi daɗi.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya dama mama duk abin da ta faɗa miki gaskiya ne.
Haka ne.
Eh, na mun Allah ya haɗa mu da ita kuma na yaba da halinta da addininta da dai abubuwa da yawa tare da ita.
Masha Allah.
Eh, kuma yana da kyau dama a ce in Allah ya haɗa ka da mace irin haka kuma kana da niyya, to dama abin da ake da buƙata kenan.
Haka ne.
Eh, sai na ce mata to abin da za a yi bai kamata a ce kullum na riga zuwa ƙofar gida muna magana ba tare da na zo na wato ya kamata na shigo mu gaisa, kuma ya kamata dai a ce an saka manya a cikin magana.
Sarki. Eh, to wannan ma ka yi tunani sosai.
Gaskiya ne.
Saboda magana inda aka ce maka na aure ne ba wannan wasa ba, ai a zo a yi magana gemu da gemu ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Iyaye suka shigo ciki kaga komai ya zama tabbatacce kenan. To Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Gaskiya ne mama. Amin ya rabbi. To kuma Umma dama ina da ɗan wani wannan uzuri ko alfarma da nake son a yi min.
Masha Allah. Eh, ina jin ka.
Tun da shi kansa addini cewa yayi ka ɓoye nema ka bayyana samu.
Haka.
To shine nake son ɗauki alfarmar saboda gudun ba mu san maganganun mutane da wannan ba, nake son mu ɗan bar abin cikin sirri. Idan Allah ya tabbatar da komai insha Allahu sai in ma sanarwar ne a sanarwa mutane.
Baka da matsala, in dai ni ce baka da matsala. Insha Allah kamar yadda ka faɗa, a ɓoye nema a bayyana samu. Wannan ma ka yi tunani mai kyau insha Allah. Baka da matsala in Allah ya yarda.
Na gode sosai.
To na gode, ai ni ce da godiya na gode.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
Allah ya ƙara girma.
Amin amin. Amin amin.
Masha Allah.
To a gaida gida, a gaida iyali, na gode.
Eh, gida ya jira.
Ikon Allah. Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Gaskiya mama tana da kirki.
Wai har ka dawo?
Sai godiya Allah na ji har mun gaisa, kin san ai ba a zama da yawa a wajen sarka ko?
Wani ko yaya? Me abin butulci idan har ka so abin da Allah ya halatta maka?
Ba wani laifi. Ai duk abin da Ubangiji ya ce maka halak ne. Ba wani dalili da zai sa a ce wani wai kamar yadda Hausawa ke cewa ana barin halak dan kunya. Babu inda addini ya ce ka bar halak dan kunya. Babu ta inda aka faɗi wannan. Wannan tunani ne kawai da irin karin magana na mutanenmu. Amma duk abin da Ubangiji ya ce ka yi, ai ya fi ka sani shi yasa ya ce ka yi. Idan kika yi la'akari da in kika duba kika ga duk abin haramci Allah ai ya fito ya yi bayanin su dalla-dalla musamman a harkar aure. Allah sai da ya faɗi inda wanda ya haramta maka su ka aura da wa'inda ya halalta maka su ka aura. Abinda mutane suke kasa ganewa, idan kaddara ya sa sai ta dalilin Humaira zan san ki har na aure ki, Allah ya rubuta ki a cikin matan da zan aura, akwai wanda isa ya goge wannan rubutun? Babu shi. Saboda haka fahimta ce ta mutane suna ganin bai dace ba ko a inda muka haɗu ko dalilin haɗuwar mu. Wannan ba shine hujja ba. Abin da nake so da ke kawai ki addu'a kuma mu ga abin da Ubangiji zai yi ko?
Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi. To ya za a yi? Ni ba zan tashi in tafi ko?
Tun yanzu?
Ina da wani ɗan abin da za mu yi da wani abokina. Ina ganin gwara idan na samu na je na ida shi da wurin tafi gida ko?
Da ke raka ka?
In kin so.
To mu je ai.
Amaryar TikTok, amarya, amaryar TikTok, amaryar TikTok, amaryar TikTok.
Mama, Hanan fa ƙanwata ce. A ce wai bikinta ya taso ni ban sani ba, sannan ko hoton mijin ban taɓa gani ba, ban san wane ne shi ba. Ya kamata a gaya min wane ne shi.
Zainab, me kike ci na baka ke zuba? Lokacin ki sani ne bai yi ba, amma idan lokacin a sani din yayi, za ki sani. Wai ma tukunna ma, ina magana kayan kicin da muka yi da ke. Kin san da akwai abin da fa ba mu siya ba. Kuma ke kika alƙawarin za ki kawo, kin tuna?
To ni da ba a gaya min ma ranar biki ba, ban san komai ba, ta yaya za a yi aman maganar kayan kicin?
Ba kin fiye mita wallahi. Na gaya miki idan lokaci a gidanku ba za a yi bikin nan. Idan lokaci ya yi za ki sani.
To shi kenan, da akwai wasu da muka siya ai da Hanan ɗin, amma in na koma zan kwaso su in kawo.
To
In ya so sai a duba a gani wanda babu a ciki sai a wannan.
Alright, to shi kenan ba damuwa.
Mun ɗauko jaka.
To, a ɗauko. A'a, ta damu sai ta sani, sai ta sani, sai ta sani. Abin da za a yi a gidanku? Haba.
Amarya, amaryar TikTok, amaryar TikTok, amaryar TikTok.
Kin san fa so nake ɗauko mana wanda ba za mu zo a rasa daga baya ba. Mara zaɓi wanda na tabbatar kin ga ko nawa za a karɓa akwai su.
Gaskiya Ya dai.
Eh mana. Kin san me za a yi? Ku zaɓa goce ce za ta yi wa ƙawayen ku fa ba ku ba. Kun san anko haka ake fidda shi.
Haka ne.
Yawwa. Mu kuma waɗannan. A kike gani? Wacce za ta yi mana kyau? Ta sisters ko namu daban. Kun gama zaɓa?
Kamar wannan ta yi ai.
Eh, mun zaɓi wannan.
Yanzu wannan ta yi?
Eh, mun ɗau wannan.
Ni angon ma ban san shi ba sai ɓoye mana wannan sirikin nama ake yi. Ko sai ranar?
Ke ma dai kya faɗa.
Eh.
Wallahi ni ma har yanzu bata kawo min shi.
Ke da kike ta gida ma baki san shi ba? La ilaha. Ke ba fulani ne kika ɗauko ne kunya yake ji kai ya gan mu?
Wani ta gida ai ke ma ta gidan ce.
Zan kawo miki shi.
To ai shikenan wace ku ɗauka?
Gaskiya wannan gaskiya anti na gode sosai, Allah ya
Wannan.
Kai ki damu wallahi kai ki damu.
saka da
Allah ya bar zumunci, Allah ya saka da alkhairi.
Wacce zan bayar kenan?
Wannan za a maida.
Wannan bari a maida.
Allah ya saka da alkhairi.
Kai ne kuma na wani wannan. Yawwa. To yanzu ɗan Hanan yanzu ku naku ki daina mun wannan godiya.
Gaskiya na gode.
Zan baki guda 30 take da ƙawayenki. Sannan za ki iya karɓa kuɗin su. In kika karɓa ki amfani da kuɗin. Ni dai na baki tawa gudunmawa.
Gaskiya na gode Anti Humaira, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Gaskiya muna godiya sosai anti, Allah ya ƙara buɗe, Allah ya bar zumunci.
Ai dukkanmu na gida ne, ke kam ai to Allah ya kai mu.
Ma gan shi ranar bikin ba shikenan amma fa ke siya zaki. Taki ba kyauta ba ce ba.
Ba abu namu maganin a kwaɓe mu wane mutum.
Yanzu mu nema mata mayafi mu ko?
Eh to.
To shikenan lafiya.
Har da mayafi?
A'a ke ai ranar fa tamu ce ranar ba a magana mu ne a gaba gaban na gaya miki.
To shi kenan.
Amarya, amaryar TikTok.
Muna wa Allah godiya da yake ba mu dama mu shiga daji gurin neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun ɗan adam. Daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine, kamar cutar HIV da al'umma da dama suka ɗauka cewa babu maganinta. Tabbas babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillahi mun karɓi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike sannan muna ƙoƙari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa, haɗi da tsirrai kan koyarwa ta addinin Musulunci. Ina masu fama da matsala ta istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Domin shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya. Da tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Yana kawo yawan mantuwa, sa'an nan in yayi yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Wannan kaɗan kenan daga illolin da istimna'i yake haifarwa. To cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku sahihin magani a kansa wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba, idan muka ɗora shi a kansa zai daina yin sa da izinin Allah. Ina masu fama da hepatitis.
Hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon ƙoda. Duk wata cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Muna da ƙwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su ɗora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damunsa. Muna hulɗa da al'umma daidai ƙarfinsu, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra da izinin Allah. Muna yi mutanen garin Saminaka albishir a ranar 16 ga watan Oktoba. Zan zo cikin garin Saminaka ni da kaina domin gudanar da aikin magani a cikin stadion da ke cikin garin Saminaka har na tsawon sati guda. A ranar 30 ga watan Oktoba zan kasance cikin garin Maiduguri ni da kaina domin gudanar da aikin magani a ofishinmu da ke bakin makabartar Gwange Marhaba Plaza na tsawon sati guda da izinin Allah. A ranar 21 ga watan Disamba zan gudanar da aikin magani har na tsawon sati ɗaya a cikin garin Kano. A ofishinmu da ke kan titin Zuru daidai gadar Dangi SKY Plaza Bene hawan farko shago mai lamba 53. Haka kuma cikin ƙasar Nijar muna Maraɗi, za a same mu a Agadas, za kuma a same mu a cikin garin Yamai. Mutanen Libya za ku iya kiran wannan lambar domin tuntuɓar ofishinmu inda yake a cikin ƙasar ku da izinin Allah. Duk lambar da kuka ga an rubuta suna a ƙasanta lambar garin ne, insha Allahu za ku iya kira ku tuntuɓi inda ofishinmu yake. Sa'annan muna tura saƙonnin magungunanmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci da izinin Allah.
Amaryar TikTok, amarya, amaryar TikTok, amaryar TikTok, amaryar TikTok.
Tsaya ki ji Zakiya, kina ji? Dan Allah dan Annabi, na san kin san komai game da wannan bikin. Wallahi ɓoye mun abubuwa suke dai, ni mijin ma ban sani ba. Dan Allah dan Annabi, wane ne mijin?
Anti, ai ni kan na zo na faɗa miki mijin ne ki zo a samu matsala ne. Abin da ya sa yau aka kira ni na zo gidan nan, ba nan ta kira ni in zo raka su za su je su yi pre-wedding picture. Idan muka je aka yi pre-wedding picture, insha Allahu ne kuma zan ɗauka in tura miki. Dakata anti. Haka sai kin yi min alƙawari. Idan na tura miki ba za ki ce ni na tura miki ba, saboda ba na son abin da zai zo ya ba mu matsala tsakanina da su.
Wallahi na miki alƙawari ba zan gaya wa kowa ke kika tura ba. Allah ya saka da alkhairi, in kika min haka kin gama mun komai. Dan Allah.
Insha Allah zan tura miki, amma anti dan Allah ki riƙe alƙawari.
Nayi, kar ki damu.
Amarya, amaryar TikTok, amaryar TikTok, amaryar TikTok. Ooh. Amarya, amaryar TikTok, amaryar TikTok, amaryar TikTok. Ooh.
Salamu alaikum. Aisha. Aisha.
Zi. A'a. Wannan kiran me ake cewa da kike min da yar halakis?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me yake faruwa?
Baki san me yake faruwa ba, Humaira?
Zi, ki bar kukan nan, ki sauke damuwar da ke zuciyarki, ki gayan abin da ke faruwa. In baki da cikin ga bata ina zan iya taimakon ki.
Ke kike da buƙatar taimako Humaira, ba ni ba. Saboda ke kike halin neman taimako ba ni ba.
Ni nake da buƙatar taimako? Kamar yaya?
Baki san Suleiman zai ƙara aure ba kenan?
Mana Suleiman ɗin kike magana.
Wane Suleiman zan miki magana da ya wuce mijinki? Wanne ne nake da alaƙa da shi da ya wuce mijinki? Kuma ƙanwata zai aura a nan.
Suleiman din ne zai ƙara aure? Kuma Hanan ƙanwarki?
Ƙwarai kuwa.
Ba. Suleiman ne zai aure ƙanwarki Hanan? Suleiman Hanan da take zama a shagona? A haba. Haba ne. Dan an
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure. Amaryar TikTok. Baruwanta ɗakin mijinta. Amaryar TikTok. Baruwanta ɗakin aure. Amaryar TikTok. Sai kishi sai damuwa. Kishi kumallon ku ne mata, sai batun damuwa. Ko da gaskiya sai ku nuna wauta, sai ku sa damuwa. Mata. Batun duniyar ta ku ce komai a ƙarƙashin ku yake. Mata. Ki iya tarairaya